In ka je Haram ko Madina, inan ne kaɗai yau har yanzu za ka sami ana yi yadda sunna take. Ka zo masallaci ka same shi tsit, duk miliyoyin mutanen da suke nan tsit. Ka yi raka'an ka biyu tahiyyatul masjid, ka ɗauki mushaf ko ka yi tarkawoyinka, ba mai damuwanka har liman ya fito. In ya fito ya zauna kan mimbari, a kira sallah ta farko, a kira farla ta biyu kai bayan kiran ta zawali, ya tashi ya huɗu ba, ya zauna ya huɗu ba da Larabci. Ba kusan wani lokaci ba, lokacin haji, irin Juma'a ta ƙarshe kafin a fita, kusan mutum miliyan 3, miliyan 3 suke sallah a Masjidil Haram. Cikin miliyan 3 nan, in akwai masu jin Larabci, in sun yi yawa a ce miliyan 1, miliyan 2 fa sun mun bukumun. Amma ba za a ce a'a, ai akwai Hinud, a yi musu da yarensu, akwai English, a yi da Turanci. La, yaushe za mu canja addinin mu? Wannan akwai wani bawan Allah, wannan na sa mutane su canja. Ya je Haram, ya ji ana sallah ana Larabci, ya ce kai, ban jin abin da nake yi, sai na koya. Ya ce sai ya koya. Zuwan shi umra ne, ya ji dai Larabci ko ina, ya ce sai na koya. Kuma wallahi ya zama babban malami. To da irin masu cewa ba komai, mutane ba sa jin Larabci, a komai a yi musu da yaransu, zai koya. Sannan kuma wani abu, an turo min wayansu mutane suna sallah tun daga Allahu Akbar din har assalamu alaikum da Fatiha su da komai da yaransu. To kai mai Hausa, me zaka ce musu? A ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Me zaka ce musu? In ka musu magana, ba ma jin Larabci, yaran mu muka iya. Kun ga Ibn Taymiya yana da tsanani game da Larabci, shi ke cewa fa har in mutum biyu ko suna da wani yare, in suna magana, in suna da wani yare amma sun iya Larabci, to babu munafiki sai dai wanda zai ci ba zai Larabci ba. To balle cikin sallah. Saboda haka wannan sha'ira mu tsare ta yadda take, sai in muna da wani abu mu yi shi bayanta. Mu yi shi bayanta, an kare duk abin da muke so, ko mai kuke so. Kuna so ku ɗauko bandiri, ku ɗauko ku ta bandirin ku, ba ruwan musulunci da ku. Kun fahimta abu? Ba wai ku yi ba fa, amma yana ba da misali ne. A tsare sha'ira yadda take, mu koya mana bayan mu, kada mu yarda da wani ya shigo da bid'a. Amma na lura Ahlus Sunna wal Jama'a su suka yada wannan ko ina ƙasar nan faɗi. In ka ga limami yana huɗuba da Hausa akan mimbari, to mafi yawa aghlab Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Sannan duk yadda kai da su ba za su bari ba, domin me? Suna jin zaƙin jama'a na kallon su. To da wannan bakin ne kuma in maulidi ya zo za ka buɗe mutane ka ce bidi'a, domin bidi'an maulidi a haffu min bidi'akka. Me yasa? Bidi'an maulidi ba za ta ɓata ma kowa sallah ba, amma bidi'akka za ta ɓata ma mutane sallah. Bidi'akka za ta ɓata ma mutane sallah. Ka ce kuma kai ɗan Ahlus Sunna, kuma ba ka son abin da ya taɓa abin da kake so, amma kana son wani ya bar abin da yake so. Ba ka jin wa'azi, amma kai kana wa'azi. Ko ba shi ba ne?
Cewa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ba za ka iya haɗuwa da ɗan uwanka ba kuna sunna tare, ba ku iya, amma kana kiran wa'yansu su bi sunna. Yanzu muka ce haɗuwan nan, haɗuwan al'umma ya wato Allah ya saƙa shi da adilla yadda babu wani malami a duniya da zai ce maka ya halatta al'umman nan ta rabu, babu shi. Amma ka rabu, kana faɗa da 'yan uwanka, kana sukan 'yan uwanka, kana kaza aibanta 'yan uwanka, kana yi duka, kuma baka son ka ji sulhu. Sulhu fa wa sulhu khair, baka so ka ji sulhu. Sannan kuma kana so na bi ka. Shi ya kawo rugujewan sunna a ƙasar nan. Masu riƙe da ita su suke ruguza ta, hamiha haramiha, masu gadin ne ke satanta, masu gadin ke rusata. To sai mun yadda in an ce maka haza wannan bid'a ne, ka bar bid'a, ka bar bid'a. Kuma duk inda kake tsammanin bid'a na da kyau, zai yi bid'a a yanzu da kake yin ta yau ba ta yi nisa sosai da sunna ba, amma kaman karkata ne, mutum ne biyu zaka wani dan karkata shi kaɗan ya yi dama, wani kuma ka karkata shi kaɗan ya yi hagu. Kun gan su haka? Sai ka ce to kowa ya miƙe a tafiyar shi. To ka zo ka gani bayan sun yi mil 1 da tafiya, za su haɗu? To haka bid'a take. Farkon da ka ɗan karkacen nan, kai ba kai nisa daga sunnan ba, to amma in tafiya na tafiya me? To yanzu muna cewa ku bar sa yaranku a addini bid'a, ku bar sawa cikin sallarku, muna hanawa ko a khutbarku. To gashi yanzu wayansu sallar gaba ɗaya kakaf da ma yaran suke yi. Kun fahimta? To tafiya na tafiya ma za a zo a ce yin larabcin ma ƙauyanci ne, ai mu ba larabawa ba ne. Amma duk masu ce haka kuma za ka ga suna koyon turanci. Yanzu sa mun koyi turanci dole, amma larabci a'a, sai wanda ke so. Allah shirya da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Ina so da Allah zan ɗan yi tambihi game da wannan bidiyon daga mutane na ta yaɗawa. Duk da wannan magana ina ji ba shi ya fara ba, akwai mutane da suke yan ɗariku. Na taɓa jin wasu daga cikinsu suna sukan fassara huɗuba da yaren Hausa a sadda aka yi da Larabci. So, Dr. Gumi ɗaya ne daga cikin malamai masu ƙoƙari wasu ɓangarori. Kuskurensa ko zilliyansa ba zai sa mu rushe shi gaba ɗaya ba. Inda dai yake da matsala, a nuna yana da matsala, inda kuma ya saba wa sunna ko kuma ya saba wa abin da yake daidai, to sai a wato ainihin an karar da mutane domin kar mutane su yi zaton cewa abin da yake ko daidai ne duka baki ɗaya. Batun maganar fassarar huɗuba da Hausa, daga cikin zilliyan da shi dakta ya samu akwai rashin girmama ra'ayoyin wasu malamai manya a sadda suka yi fatawa. Kiran fassarar huɗuba da bida'a abu ne wanda yake da girma gaya da yake nan. Abu na biyu, sifanta shi da maulidi ita ce ba tafi muni, saboda maulidi munkarat suna da yawa a cikinsa, wanda hatta an ka koma babu abin da ya shafi kasuwar bidi'a, duk da ba wai tsari na suna ba, kamar da Shehu Ɗan Fodiyo ya kawo cikin littafin sa Ihya Sunna Ikhmadul Biɗa, ai ya kasa biɗa gida gida, inda yake cewa akwai biɗa makaruhiya, akwai biɗa muharrama da sauran gwargwadon munin biɗa.
gwargwadon yadda Shehu ya kasata a cikin littafinsa. So ina ganin kiran huɗuba, fassara huɗuba kawai dan an fassara huɗuba daga yaren da mutane ba sa fahimta sosai ko ba sa fahimta zuwa abin da za su fahimta don saƙon ya isa. To ina ganin kiranta da bida'a ko kuma siffanta ta maulidi ba ƙaramin zalunci ba ne. A taƙaice dai za mu ji akwai ɗan jawabai game da abin da ya shafi yin wato ainihin huɗuba da Larabci. Ita kanta yi da Larabci akwai saɓani a kanta. Wa'inda suka shar'anta cewa ma za a yi huɗuba da Larabci, ya kamata da in ya tashi wannan maganganun da yake yi da sai yi takasiminsa, wato ya rarraba shi da ra'ayoyi na malamai, sai a ɗauki raji, tunda abin da malamai suke ɗauka na abin da ya shafi matsala ta ilimi in ta fara irin wannan. To idan kana so ka yi adalci kuma ka fitar da wani ilimi mutane su fahimta, su ma su koyi bincike, ba wai su ɗauki magana da ka faɗa da Hausa zalla ba. To sai ka kawo maganganu da malamai suka yi game da mas'alar, sai ka rinjayar da abin da ya fi zama dalili, sai a istidlali da abin da ya fi zama dalili. Sauran da suka kawo wanda bai zama dalili ba, sai a nema musu gafaran Allah, sai a ɗauki wanda zai zama dalili a wato ainihin yi addini da shi. So nan magana ma ake tafassara ta yin huduban ita kanta da Larabci wajibi ne, sharaɗi ne. A kanta ne malamai ma suka samu saɓani, duk da jumhurin malamai irin su Malikiya da kuma Shafi'iyya da Hanabila sun tafi akan cewa dole in za a yi huduba a yi shi da Larabci. A wannan babin kuma wato ainihin Hanafiya su kuma suka tafi kan cewa ba sharaɗi ba ne yin wato ainihin huduba da Larabci, kamar yadda wanda ita ce ra'ayin Sheikh Uthaymin, wanda da shi a Allajnatu Da'ima suka wato ainihin yi fatawa a kai. Amma fassara yaren hudubar da Hausa sun kawo dalili da suke cewa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumin, sai ce illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, amma aiko manzo ba sai dai sai da harshen mutanen garin su. So idan Dr. Gumi yana son kawo wannan dalilin a matsayin dalili ne, to sai mu ce yanzu ita kanta wa'azin nan da yayi, to in san samu ne, tunda yana so har a fahimci Larabci ne, to ita ma da ya dinga yi da Larabci ba tare da ya fassara ba. Hikimar da ta sa yake fassara karatun Muktasar da yake da Hausa ita ce hikimar da yasa ake fassara huɗu ba kuma da Hausa. In har wancan zai zama na cewa ba za a fassara shi da wasu Larabci za a yi saboda mutane su yi kishin yaren Arabiya, to ya kamata duk wa'azin da zai ya riƙa yin ta Larabci saboda mutane su yi kishin ta. Amma ba zai zamanto cewa a ka yi imani da wani ɓangare kuma ka kafirce ma wani ɓangare ba, ka yarda da wani ɓangare kuma ka ƙi yarda da wani ɓangare ba. A to in dai ƙarfafa Larabcin za ita kanta wannan jawabin da sai yi ta da yaren Larabci, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da yaren Larabci yake, saboda me? Tunda mutanen da yake rayuwa da su a wannan ɓangaren Larabci suka iya. To sai zamana al'umma yanzu da zaka zo kama wa'azi akan sallah akan mambari, tunda Annabi har akan mambari ya koyar da yadda ake sallah, za ka yi musu wa'azi, wani ma bai ma sauraron wa'azi, wani saƙon ma wasu ba sa samun su sai ranar Juma'a. Sai kuma haka za ka ce da Arabiya za a yi, ba abin da za ka ji an faɗa. Duk jawabin da za a yi kuma ka yi, amma jama'ar da za su fahimce ka 'yan tsirari ne. To kuma a ce yin fassaran a'a ba ma bid'a ba, ma ta ma fi bid'an maulidi hatsari. Aƙalla dai ai ya kamata ya kawo ra'ayoyin malamai game da ita kanta huduban da Larabci, ba ma zuwa ga fassara ta ba. Ita kanta sharaɗi ne, duka malamai ne suka yarda da cewa sharaɗi ne. In ba duka ba ne, min yadda jamhuri sun tafi akan haka, to ba matsala, sai ka kawo ra'ayin wanda su kuma ba su tafi akan haka ba. Kaga daga nan kai a tabbatar da kayi adalci. To saboda haka wannan shine dalilan da wasu malamai suka kawo game da matsalar huduba da Larabci. Su wayancan sun kawo dalilansu ne kan cewa dalili tunda hatta a ibada ai akwai guraren da dole kai ka san da Larabci ne, sharadi ne. Amma shi huduba sharadi ne, duka malamai suka tafi akan sharadi ne. Amma kaga kaman tahiya sharadi ne Larabci, karatun Fatiha sharadi ne Larabci, da sauran abubuwa da suke wakana na ibadoji wanda ake misal aikin hajji da sauransu, akwai guraren da kai ka san sharadi ne in zaka yi su da Larabci. Akwai guraren da kuma ba sharadi ba ne, kamar addu'a da zaka yi ka roki Allah, ba sharadi ba ne sai ka yi ta da Larabci.
Ka yi ta da yare ko Allah yana jin kowane irin yare. Wannan shine abin da yake tafe game da ɗan ƙarin jawabi game da wannan. Da kwai dalilai da dama wanda malamai suka kawo, sun tabbatar da cewa dalilai ba su tabbata ba akan cewa sharaɗi ne yin wato ainihin huɗuba da Larabci. Babu dalili da ya tabbata game da haka, sai dai kawai ra'ayoyin malamai da suka kawo game da cewa a yi da Larabcin, kamar wancan da na kawo a baya, kuma sun kafa dalili da hadisin cewa "Sallu kamar ra'aytumuni usalli." Saboda haka tunda Annabi yayi huɗuba da Larabci, kuma sauran lamarin duk da Larabci, to ya kamata jama'a ma su zamanto haka za su yi. Wannan dai shine dai a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam. Idan akwai kuskure, babu laifi, mutane suna iya nabbahar da mu, amma wannan iya abin da zan ga, ko kuma in ce takaitaccen jawabi ne game da wannan jawabi da Dr. Gumi. Allah ta'ala ya datar da mu, ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu daman binta. Wallahu ta'ala alam.